Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku hanya da za ku yi amfani da wannan abin da kuke gani, wanda wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. To wannan shine ake cewa apple cider vinegar, kaltufa. Gashi nan da Larabci an rubuta sunan shi kaltufa. Kaltufa gashi nan an rubuta, da Turanci kuma gashi nan natural cider vinegar, natural cider vinegar. To wannan shine ake cewa kaltufa apple cider vinegar. Yana nan ana sai da shi a Islamic Center, yana nan a gurare daban-daban. Za ku ga farkon bidiyo na ina nuna hannuna. To in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu magana akan masu fama da matsalan saɓar hannu. Ni gashi babu, hannuna fes yake, ko in ce fresh yake, ba wannan saɓar hannun. To saɓar hannu, idan mutum hannun shi yana tashi, fatar shi kamar wata ta lalace tana ɗan fuffuta, to wannan hanyar da za mu faɗa shine zai amfani da ita domin ya magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Wanda amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalar saɓar hannu, wanda suke fama da matsalar saɓar hannu, ga hanyar da za su yi amfani da ita su magance matsalar cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Shine za su nemi wannan apple cider vinegar ɗin kaltufa. To idan suka samu wannan apple cider vinegar ɗin kaltufa, to shine za su ke amfani da shi. Yanda za a yi shine idan mutum ya zuba shi a hannu, sai ya zamana sai ya wanwanke hannun shi da shi, sai ya wanke hannun shi da shi, ya cuccuɗa hannun shi da wannan ruwan apple cider vinegar ɗin. In ya cuccuɗa kuma, kar ya sa wani abu ko ya goge ko ya bar shi a jiki. To in Allah da in dai yayi sau ɗaya, sau biyu, to zai ga duk wannan abun na hannun shi, zai ga duk ya ragu, zai ga duk hannun shi yana komawa normal normal kamar yadda dai na wannan yake. Ni ba ma babu ita, babu alamar ta. To zai ga hannun shi yana komawa kamar haka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Kun ga wannan kaɗan daga cikin irin fa'idojin da wannan kaltufa ɗin yake da su kenan, wanda mutum zai iya ajiye shi a gida. In ka ajiye shi a gida kana bibiyar mu, za ka iya ganin amfanukan shi sama da 100 da ake amfani da su. Wasu ma ni ya kawo, wasu za ku gani zan kawo, wasu kuma wasu ne za ku ga sun kawo muku irin fa'idojin da yake da su da kuma yadda yake tasiri wajen magance irin wannan matsalolin. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Kada ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, to ku danna mana alamar like, sannan kada ku manta da share da subscribe da comment. Mun gode.